Cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, babana ya rasu, mamata in ta sake aure ina iya ce ma mijin babana?
Eh mana, dole ne mana. Ba Bahaushe ba haka ne ce ba. Haka Bahaushe ce, haka nan ne kuma. Da wani haramci, da wani wato haramci da Allah ya sa ɓangaren babanki, ya sa ɓangaren mijin mahaifiyarki. Zai iya ganin ki cikin ƙawa da babanki zai ganki. Babanki ne. A cikin taharimi da Allah ya jero, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, ya kawo cewa da kuma wato mazan iyayenku su ma haramun ne gare ku, kenan su ma matsayin uwaye suke. Wannan haka ne.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce Tambaya ta ita ce, ta ce miji ne ya auri bazawara, ya ce sati guda zai yi ɗakinta, to ya hukuncin haka yake?
Wa alaikum salam. Hukunci shine bai adalci ba, ya taka doka Allah. Abinda ma'aikin Allah ya ce kwana 3, kenan ya canza hukuncin Allah. Wanda kuma ya canza hukuncin Allah ɗayan biyu ne, in ya halatta hakan to ya kafirta, in kuma bai halatta ba to azzalimi ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun azzalimuna alfasiqun. Fasiki ne, azzalimi ne, kafiri ne in ya yarda cewa hakan ne daidai. In kuma ya san zalunci yayi to azzalimi ne. Amma kako ce bakin azzalimi. Azzalimi ne wanda ake son ya tuba ya gyara, Allah ya gafarta mishi, amma dai zalunci ne. Sannan an mutu ana wannan za a tashi da ukuba, shine shan inna. Za a tashi da karkataccen sashen jiki a ranar tashin alkiyama. Wannan alama ce cewa ga babu kyau kenan. Saboda haka kwana 3 aka ce. Ai akwai kunya, ko ka hito a ganka akwai kunya, ko a ce Allah ba zai ma komai ba, Allah ya sauke. Ka ci haƙƙin mutum dan bayar zai, za ka so a ci haƙƙin ɗiyarka ko mahaifiyarka ko ‘yar uwarka, ba za ka so ba. Don me za ka ma ɗiyar wani? Wannan ai bai yi ba. Akwai kunya, akwai nauyi. Ai kamata a ce ya kasa hitowa. In yayi kwana 3 na huɗu ya shiga can, kamata a ce ya rasa, ya kasa hitowa ma. Sai ya ce a diba an ba kowa sannan ya hita. In akwai kunya fa.
Wannan mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta ce malam, Allah ya karo mu lafiya.
Allah ya ba mu lafiya baki da.
Malam, ga tambaya, ta ce wai aka ce huje na hanci haramun ne.
Shi huje daga cikin abin da malamai suka yi maganganu a kan shi, in ya wuce bakin buƙata ya zama haramun. Akwai bakin buƙata, akwai abin da mata ba su rayuwa sai da shi dole. Ba a cewa kunnuwan mace ko kunnuwan namiji babu komi gare su. Aka ce ai huje bakin buƙata, suka ce in an yi guda guda ga abin nan ga kunnuwa ya yi, in an ƙara biyu suka ce to yanzu ya haramta. Yawwa, ku ci ku liƙe shi, ku sayar da ku, ku sayar da ku. Yawwa, an aka yi na hanci, a saurara. Madan kin hude, kin hude kunnuwa, a saurara. Na hanci, al'adun wani waje yana daga cikin ado wanda suke a wajen. Aka ce in sun yi babu laifi, wanda kuma ba al'adar su bace aka ce kar su yi. To yanzu kun ɗauko abin ya zama al'ada, ya za a yi? Wasu malamai suka ce ku je ku yi, shi ma cikin ado ne. Wasu suka ce kar ku yi. Wadda bata cika ba ta je ta ƙara, babu laifi. Wadda ta cika kuma ta yi haƙuri ta bari hakan. Amma dai kusan cewa in ya wuce bakin buƙata ya zama laifi. Yawwa, to yaushe ne bakin buƙata shine aka yi saɓani. Wasu suka ce daga guda guda ya isa. In na hancin ya kama shi ma guda ya isa. Tunda akwai wanda ɗabi'u ne a al'adar wajen ce tunda suka taso haka suke. Amma kuma kun ɗauki al'ada yanzu ta zama al'adar ku. Ila ka wasu suna yi wasu ba su yi. Muna fatan Allah ya yi ku yi ta yawan sallah da nafila da salati. Saboda an yi laihi ko da ya zama kuskure a roƙi Allah kuma wani waje a samu lada, a tara lada mai yawa. Wannan shine, amma dai a bar yawaita shi.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ina da tambaya, menene hukuncin wanda idan aka yi magana da shi ya je ya gaya ma wani?
Wannan ai mun yi magana akan shi, mai watsa sirri kenan, maha'inci kenan. Wannan an yi magana shi ya gaya ma wani bai da sirri, kuma bai da mutunci. In mutum ya gaya ma wata magana sirri sai ka je ka gaya ma wani sai ya ji magana, kana da mutunci? Ba ka da mutunci a wajen shi, ba ka da mutunci, kuma haka ne. Saboda haka Allah ya hana, kuma sannan yana zo da mutuncin mutum. Saboda haka a bari, jiya mu yi magana akan shi. Daga cikin cin amana akwai mutum ya baka amana magana, bai ce ya gaya ma kowa ba sai ya gaya ma wani. Wannan kuma alama ce ta munafurci.
Wanda ma'aikin Allah ya kawo cikin hadisi guda uku. Ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Idan an bashi amana ko ta magana ko dukiya ko wani abu, sai ya ha'inci, ya ci amana kenan. In aka ce kai gai, sai ya je gai. Wannan ba ta da kyau, wannan sufai.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka.
Allah ya ƙara mana lafiya. Ta ce malam, ina da tambaya. Ta ce malam, ina so a fassara mini wannan ayar. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn.
Wannan dogon aya ce, dogon karatu ne. Wasiya ce Allah ya wasiya ta wajibi, rabon gado ne. Allah yana muku wasiya, amma wajibi ne wannan wasiya, ba shawara ba ce. A cikin al'amarin ɗayanku, ma'ana ɗayan ‘yan uwa ko wakilai wanda uwansu sun rasu sun bar su, ko uwa ko uba ta rasu, ta bar ɗaya ko ta ya bar ɗaya. Lizzakari misal hadhul unthayayn, wajen kasan ɗaya ne nan kada ake magana. Kasan uwa daban, kasan uba daban, kasan mata da miji Allah ya kawo shi wani wuri. Nan ɗaya ne aka bari maza da mata. In aka bar namiji ɗaya, mace biyu, huɗu za a kasawa. Mace kaso ɗaya, ita ma wancan kaso ɗaya, shi kuma kaso biyu. An bar namiji biyu, mace ɗaya, kaso nawa za a yi? Shida. Shida ko? Ha? Biyar dai, ba kuna lissahi ba. Kuna lissahi biyar, ta ɗauki kaso ɗaya, su ɗauki kaso biyu biyu. To wannan shine ake ni da nan wannan. Dogo aya ce kuma akwai bayani wanda ba za mu yi tsaya yanzu mai magana ba. Gado ne kawai wanda ya shahi ɗaya, maza da mata an san hadu, an bar masa wani abu. Wannan tambayoyin ba su haihuwa, lokaci ya shiga tun da su. Sai dai gobe mun zo mu rage lokacin mu ƙwarai. Za mu rage lokacin ƙwarai gobe mun zo. Mun yi karatun rabin awa, rabin awa insha Allah tambayoyi za mu kawai. Wanda ke so ya ji tambaye shi kenan ya samu ya zo da wuri. Mun fara karatu 9:30, mun yi zuwa 10 kenan, 10:30 duka tambayoyi za mu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.